Yau ba duk mai niƙa adda kuɗin da zai towa ya ce ta yi gidan mai soma man 20,000 ko man 10,000 ba ya toshi zuba shi aiki. Don matsalar da aka samu yanzu, misali kai ka saba cin min akwai wuta in yi ma aiki. Yadda na kai maka aikin nan, in ka cimma injimi na kunne babu wuta, ina aiki da injimin gas, aza haka ya awo ko yanzu wutar ta akwai. In ni ma bayani, ni ma aiki dibin za ka yi dubban raga ma ba ai kai shekara nawa kana kai aiki, amma ga shi cikin ƙanƙanin lokaci na tsaurara ma nan na ma ai wuta babu, kuma kullum kana kawo min.
Amhari TV, farin cikin al'umma. Domin samun labarai, shirye-shirye, tallace-tallace, rahotanni da dukkanin lamuran da suka shafi aikin jarida. Kuna iya kasancewa da Amhari TV a duk inda kuke a faɗin duniya ta manhajar YouTube channel, Facebook, TikTok, Twitter da sauran kafafen sadarwa.
A cikin shirin Duniyar Kasuwanci na wannan ranar muna tare da bakuncin Aminu Ɗan Inna mai niƙa Gandu, ɗaya daga cikin masu sana'ar niƙa da ke jihar Sokoto a yankin arewacin Najeriya.
Gaskiya mun samu matsala ga ayyukan mu na harkar niƙa jihar Sokoto, musamman rashin wutar da muka samu. Ko dai babu komi, duk wanda adda injimin niƙa yana harka da ruwa. Akan rashin wuta ba mu da ruwa waɗanda ma za mu samu injin mukan, don kasan ko mota da aka samu hetur to ala dole sai ta aiki da ruwa. To injin mukan mu wanda muka aiki da su, in babu wuta su ma ana sa musu ruwa. Na ɗai, babu ruwan da aka sa musu. Na biyu, babu wuta da za mu aiki. Na uku, mai yayi tsada. In ka ce ka ka so mai ka zuba ka yi aiki, ko da ka kalli sau ɗan abin da ka tashi da shi, masu gidan mai ɗina kawwa ciniki, kawwa sana'a. To kaga mu gaskiya wanga abu bai taho mana da daɗi jihar Sokoto ba. Muna roƙon mai girma gwamna da shi da duk wasu wanda da hannu da shuni game da wanga lamari da a shawo muna kan wagga matsala da muke ciki ta jihar Sokoto dangane da matsalar wuta da kuma matsalar ruwa. Gaskiya babban bala'i na a ce jihar Sokoto ana fama da matsalar wuta kuma da matsalar ruwa. Sahiya ka wayewa kana son ka samu ruwa wanda za ka samu bakin ka, wala ba ka samu su. Ruwan sanyi ka sha in sun kai ₦50 ka samu, wala ba ka samu, sai ka wahala. To gaskiya wanga abu ya zo mana da barkwanci, sai dai mu roki Allah in jarabawa ta kawo muna, to muna masu tuba gare shi, Allah shi yaye muna. Yanayin niƙa ya lalace, saboda abin da yasa zan ce ma ya lalace, yau ba duk mai niƙa adda kuɗin da zai towa ya ce ta yi gidan mai soma man 20,000 ko man 10,000 ba ya toshi zuba shi aiki. Don matsalar da aka samu yanzu, misali kai ka saba cin min akwai wuta in yi ma aiki. Yadda na kai maka aikin nan, in ka cimma injimi na kunne babu wuta, ina aiki da injimin gas, aza haka ya awo ko yanzu wutar ta akwai. In ni ma bayani, ni ma aiki dibin za ka yi dubban raga ma ba ai kai shekara nawa kana kai aiki, amma ga shi cikin ƙanƙanin lokaci na tsaurara ma nan na ma ai wuta babu, kuma kullum kana kawo min. Alhali duk wanda ka sana'a mai, duk wanda ka sana'a niƙa jihar Sokoto ya san in yadda ya so mai ya yi aikin niƙa ya ƙare, wallahi wataƙila masu gidan mai ɗina yawa yawa kasuwanci, saboda man ya riga ya tsada. Duk wanda ka so shi ka zo ba ka ce ga wanda ka aiki bai yiwa ka haka nan, dole sai ka tausaya ma al'umma ka musu aiki. To kaga abubuwan mu sun yi mana yawa wallahi. Kai wallahi kan an shiga jarabawa, saboda abin da yasa zan ce ma an shiga jarabawa, masu gidajenmu da dama waɗanda da zaka ga 'yan sallah ta yi an yi ɗinkuna, an wayar ɗinkuna, an sai kaji, an sai namomi, abubuwa ga sunan birjit. Wallahi da shekarar ga tattaho gobarar ga da mun kai, wasunsu wallahi ko abincin sallah ba ya musu ba, saboda kayayyakin su na aiki sun ƙone ƙurmus, ko da kowa ya taho kaya ne na aiki sun ƙone. Kai yanzu ma ina ce maka ruwan da an kai shekaran jiya sai da shagunan mutane sun ka jiƙe akan koro su ba a yi da sama ba. Duk wanda ya aje gari cikin shago na mutane wanda ba tuwon ka ɗauka ba, wanda an ka niƙe ya jiƙe akan matsalar ba a ko sai kwano an ka rufe sama ba. An samu jarabawa game da harkar kara da harkar niƙa jihar Sokoto gaskiya baki ɗaya, saboda mahiyancin cibiyar sana'o'in ka duba Gandu, kasuwar Gandu ta akwai nan na Gandu akwai kasuwar da ya ka samu irin ta nan cikin kasin nan gada gare mu. Na biyu, Gandu akwai masana'antu ne da dama wanda duk yadda ɗanka shike, ko da firamare ɗaya ƙare ko sakandare ɗaya ƙare, yana da inda ya to a koya mai aiki, ya yi aiki ya zan ko mai digiri bai gwada mai wani abu na ruhin asirin gida ne ko kuma ruhin asiri ga Ubangiji. To yanzu gashi an to cikin ɗan ƙanƙanin lokaci an samu ala, kaga abubuwa sun riga sun sauya. In ma mutum ba Allah ya gyara ba sai hawan jini ya yaɓe shi. A to mahita dai guda ta yadda gwamnati ta san da cewa a lokacin kamfen da ya kama ai 'yan shiya kaza da 'yan shiya kaza sun tsaya sun yi ta.
Sun ba da jininsu, sun ba da rayuwarsu, sun ba da komi nasu. Sun tsaya sun yi gwamnatin nan, kuma yau gashi Allah ya gwada mana kuma gwamnatin nan da aka so a ta hau ta hau. To ita ko gwamnatin nan abin da ya kamata yi, don Allah ta yi ƙoƙari ta share mana hawayen mu, duk da yake mun san ana yi. Kuma an ce hannu ɗaya baya ɗaukar ɗaki, don gwargwado gwamnan ga mun san muzakkari na ga wurare nan ko da ya ce wallahi randa ba randa ba sun hoshe. Amma cikin iya Ubangiji kuma an gyara, kuma sauran wurare ga sun an gyara. Amma don Allah a waye mu, wallahi matsalar ruwa babban bala'i na jihar Sokoto. Ana iya komi ko babu komi, amma ba a iya rayuwa babu ruwa. Kowa aka in ka tashi da safe sai ka tashi ka yi tsari, ka yi arwalla, ka tafi masallaci. To kai ka tashi babu ruwan da ma za ka yi tsari kai tsarki, balle haka ta masallaci, kaga babban bala'i na. Sannan mai yawanci abu na biyu, yaran mu waɗanda ka zuwa makarantun nan islamiyya da makarantun nan boko, wallahi sun bar zuwa, sai sun tai sun ɗobo ruwa a samu na abinci da na arwalla kuma da na wanka. Saboda irin ma yanayin zahin da ake ciki yanzu, yara ƙanani in ka da suka tsuwa in dare yayi, wallahi sai ka tausaya musu. Wani yaro wanka guda ya ka samu akan babu ruwa, wani yaro ruwan fiya ta biyu aka so a dan mace mai a dan gugurza mai haka nan akan matsalar babu ruwa. To kaga wanga abu wallahi ya to mun da itila'i jihar Sokoto gaskiya gaba ɗaya. Kuma shugabanninmu sun yi muna kira, sun ka ce duk abin da muka gani jihar Sokoto wala ga mai tsaro. Abu guda sun ka ce mai tsaro ne shi rashin ruwa. To ga munan ciki ne, mun roki Allah subhanahu wataala shi kawo mana doki. In halin mu na Allah Ubangiji subhanahu wataala ya jarabce mu akan shi, muna masu tuba gare shi da ya tausaya mana. Su kuma shugabanninmu su daga hannuwansu su kai hannayensu, su kai hannayenmu inda hannayenmu ba su iya kaiwa. Musamman mun san a lalle abubuwan da aka kara ma gwamnatoci ya karu bisa sabanin gwamnatocin da sun ka wuce. To kuma muna fama da matsalar ruwa da matsalar wuta. Don Allah dalili da Allah ya taimaka mana a fara magance mana waɗannan matsalolin da muke ciki, mu samu sauƙin rayuwa. Matsayin mu na 'yan jihar Sokoto wanda sun kai tsaye ga gwamnati sun ka ce Allah shi bata nasara kuma ya bata. To yanzu kuma ga abin da muke ciki. To daga ƙarshe abin da zan roƙa da shi, kowa ya san abin da tsakani da Ubangiji subhanahu wataala shi gyara. Kowa ya san abin da tsakani da Ubangiji subhanahu wataala shi gyara. Takan yi kai kana ɓacin wani ka ce ga abin da yake ga abin da suka yi, takan yi an ka baka wani mukami kai sai ka ma wuce wancan inda yake. To duk da asar da mutum kai duniya Allah ya sani. Muna roƙon Ubangiji Allah shi kawo mana sauƙi. Su kuma shugabanninmu da malamanmu na masallatin nan jama'a da masallatin nan zaure, inda duk an ka ga wanga ibtila'i ya taho, mun san suna yi wallahi, amma su ƙara a ci gaba da wa'azi da ƙara faɗakar da jama'a. To abubuwan da kaka yi wanda ba su da kyau dan uwa ka bari, kuma a ci gaba da istighfari. In Allah ya yarda komai tsanani akwai sauƙi, kuma duk inda ka gawaya sauƙi na nan ta yi. To mu mun ɗauki wanga abin Allah ya so ya tare to kuma sauƙi na nan zuwa yan.